Assalamu alaikum, zan ci gaba. Sai aka ba da aturiduna an yukadhiba Allah wa rasuluhu. To sai suka ce istifham lil inkar, aturiduna, ni da ni ake, wallahi ba haka ne ba. Ina muku wa'azi dan saboda ina jin tsoron Allah ya ce na maka falala, mi kai da ita? Wallahi shi sa nake wa'azi, ba dan wani abu ba. Ina da wata hujja, fa zakir in nafa'at dhikra. Kana iya amfani da wannan ayar ka ƙi yin wa'azi, amma sai ce ka ban da hujja, ba ta yiwa. To wai ba wani abu nake so ba, kuma na san ba za ku fahimta ba, tunda ba ku da cibiyar fahimta, ba a koya muku addini ba tun kuna yara, ba ku iya larabci ba. Ai aturiduna idza hadathtum nas bima la ya'rifuna an yukadhiba Allah wa rasuluhu. A'a, ba ta yiwa a ce kayi wa'azi, kayi bayani akan sallah ba a sani ba. Ba ruwanka da tauhidi, kamar da ce ba ruwa da tauhidi da siffa da wani abu. Baka san Allah ba, ina sana'arka? Wace sana'a ce wadda ba ta tabbata maka da akwai Allah? To ka je ka yi amfani da ita. Ka san Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ɗaya kuma shi ne ba wani ba. Abin nan ba ka iya yin shi, ka zo ka iske shi ne. Me za ka iya canzawa? Za ka canza? Ina za ka amfanu? Ina za ka rayu idan ka canza? Ba ka iya ma canza shi. To a bar wata magana akan siffar, rikici akan Allah na da hannu ko yana da ido, duk magana banza ce. Da wani abu ƙadir, takadiri, duk ka san takadiri da wata duk mashi'a, duk maganganun banza, maganganun wofi ne, ba su da wani amfani irin waɗannan abin nan wa'azi. Ka san yadda ake sallah, ka san yadda ake azumi, ba ruwanka da aikin haji, ba ruwana da zakka da ba ni yi. Lokacin da nake da tumaki da shanu ina zakka, amma yanzu ba ni da su, ba ni karantawa, ba ni da kuɗin zan yi zakka, ina ruwana da su, don me zan ɓata lokaci na? Amma sallah kullum ina karanta su, ba wani littafi na sallah wanda ban karanta ba, da azumi, duk su nake karantawa. To amma an gaya muku kun ce wannan wai shi wane ne shi? Wai shi ya zama ɗan Maliki ko ɗan Izala ko ɗan ɗariƙa ko ɗan Ƙadiriya ko ɗan Tijjaniya. Wannan duk ba ta yiwa. Duk ina suke? Ina shiga cikin kabari, duk sun gudu, su ma riga ni ma mutuwa ma. Li'annaka idza qulta qala Allah, qala Allah wa qala rasuluhu kaza wa kaza, qalu hadha kadhab idza kanat uquluhum la tablighuhu. Ba shakka, amma uquluhum la tablighuhu, ba san yadda ake alwala ba, ba san yadda ake sallah ba, ba san lokutan sallah ba. Ba dan ba ta yiwa, ba su taɓa ganin rana ba, ba su taɓa ganin inuwa ba, ba su taɓa ganin fitowar wata ba da tafiyarsa, duk ba su sani ba. Wace kada a koya musu? Shugabanninku da malamanku. Za mu ce sarakuna ne na farko, tunda ai sarakuna su ne shugabanni, sai aka zo aka canza, aka ba su sakamakonsu don ba su riƙe addinin musulunci ba, aka canza su, aka maida su banza. La tablighahu wa huwa la yukadhibuna Allah wa rasulahu. Ba Allah suke akan usul ba, suke karyatawa. Walakin yukadhibunaka, suna karyata shi wannan wanda ya musu bayani akan abin da ba za su fahimta ba, wai kamar Allah na da kaciya, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an mashi kaciya. Ina kake da hujjojin? Wai aka zo aka je babban kotu, wai duk malamai aka tara su, me aka yi? Shiru kake ji. Amma ga abin da ke cewa, yaushe aka yi sallar Juma'a? Yaushe manzon Allah ya sallar Juma'a? Na ce mutum guda, sahabi ɗaya ne kurun, Ali ibn Abi Talib. Aka ce ya yi sallar Juma'a kusa da sallar azahar, don saboda an dame shi, shine wataƙila ma ita ce Juma'a shi ta ƙarshe, shaƙiyai suka zo aka ta gardama da shi. To amma yaƙin Uhud fa, Ran Juma'a da za a fita, yaushe manzon Allah ya yi sallar Juma'a? Ku je ku karanta yaƙin Uhud, ba ku da littafin, ni ina da shi. Yaushe manzon Allah ya sallar Juma'a shine littafin da ya kamata ku san ya ba ku, banda tarihin shi da shi da Abubakar Kuro inda suka yi sallar Juma'a kafin su shiga Madina. To littafi na biyu shine ku je ku karanta tarihin Uhud. Na manta kowa ya rubuta shi nawa ɗin. Don akwai littafai da yawa, sai ka yi sa'a ka samu mai cikakken bayani. Yaushe manzon Allah ya sallar Juma'a, ran Juma'an nan. Mutum 1000 suka je suka shirya suka zo da azahar. Haba 'yan uwana musulmi, in ba ku da hankali muna da hankali. In ba ku yi science mun san relativity, mun san measurement. Ba za ku ce mu jahilai ne ba. Walakin yukadhibunaka bi hadithi tansabahu ila Allahi wa rasuluhu. Fa yakununa mukadhibina Allah wa rasulahu, mukazzibin Allah wa rasuluhu. La mubashiratan, walakin bi wasitatil naqal. Wato ba lokacin nan ne ba, ba su nan, ba su sadu da shi ba, wato ba ruwaya ce ba. Wannan naƙal ne, kuma tsakanin naƙal da ruwaya babu wani bambanci. Walakin bi wasitatil naqal. Ni na ce, amma naƙal ai ruwaya ce, ni zan faɗi abin da ban fahimta ba, ba ta yiwa. Fa in ƙila hal nada'al hadith bima la tablighuhu uqulun nas wa in kanu muhtajina lidhalika? To za mu bar hadisi don saboda mutane ba su da hankali, hankalinsu bai kai musu ba. Na ce ina ruwanka da hankalin Allah na da hannu? Ina ruwanka da Allah na magana? Ina ruwanka da manzon Allah ya ga Allah? Ina naku da duk abubuwan da ake cewa wasu ne fahimtar addini ake burge mu? Ina ruwanka da su? Ina ruwanka da mi'raji? Ina ruwanka da su? Baka fahimta ba. Su ne za a maka magana ka shiga aljanna? Kamar mu, ba a taɓa koya man cancer ba a makaranta lokacin mu. Ba namu ne ba. Da na je Ingila ina so in yi surgery, in je, me suka ce? Suka ce, "Kai, ka koma ƙasar ku Najeriya. Nan surgery na cancer muke yi, ba mu da wani abu. Kai ina za ka je ka ga cancer a Najeriya? Baka da ita. Koma ka je ka yi abin da kake yi. Ka riga ka iya." Duba ku gani. Ko menene ana koyi da shi akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ban da ku musulmi, ba ku jin kunya? Ajibu, la tada'ahu, la tada'ahu, la tada'ahu. A'a, ba za a bari ba. Walakin hadathuhum an tariqi tablighuhu uquluhum. Na ce ku je ku fito ku ga yadda rana ke tafiya, ku je ku ga yadda inuwa ke raguwa har zuwa zawali. A koya muku an ƙiya. Ni ya aka ne? Don saboda na san physics, na san geography. Ni na karanta wannan abun fa shekara na nawa ina auna. Kullum ina auna lokutan sallah sau biyu a wata, kuma sau uku. Farko da rabi da ƙarshe. Ina auna, ba ta yiwa. Nakan samu ɗan kuskure. Watakila, wato, ku gode ma Allah. Wato, duk lokacin da lokacin sallah zai canza, za ka ga cewa na fara shakka. Duk lokacin da lokacin sallah zai canza, wallahi sai ga na fara shakka. To ba zan yi kwana guda ba. Kashe gari zan auna lokacin sallah. Sai ga wallahi, haba Allah, ɗan uwana musulmi, ya za a yi Allah ya bani in yi kuskure a wajen sallah? Ba ta yiwa wallahi. Sai ga na fara shakka, ina tunani, a'a, ya za a, to, da na auna sai ga cewa lokacin sallah azahar da la'asar ya canza. Walakin hadathuhum an tariqi tablughuhu uquluhum, wa dhalika bi anna nanqaluhum ruwaidan ruwaidan, a hankali a hankali, hatta yaqbalu hadha alhadith wa yatma'innu ilaihi. Shekara 7, shekara 7, kakana Allah ji kanshi, wallahi sai ya kirawo mu in za a ga wata. Sai mu je inda mu je mu tsaya. Ba za mu dawo ba wai da mu haka, a'a, sai bayan kamar awa guda ko minti 40 muna wurin. Sai mun gan shi, wai ba da ka diba ne ba za ka dawo, a'a. Sai ka tabbata cewa Lokacin da ya kamata ya fito bai fito ba, minti 40 wallahi muke yi, sai mu dawo gida. Idan mun gan shi kafin iso gidan sai ka ji dum, an buga bindiga daga gidan Sarkin Katsina. To yanzu fa su wane ne? Duk na ga hotunan ya duk yara ne, ba su da wani ilimin ganin wata, wanda ake cewa su ne kwamiti namu. Ba wani tsoho cikinsu, ba wani tsoho. Su ne za su zo su mana shugabanci don saboda raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An koya mana yadda ake sallah, ba a koya mana ba hadisai. Littafin Haliru Binji babu wani abu ya fassara mana, kuma na koyi sallah daga ibada da hukunci. Sallah abu ne wanda mun ka ɗauka cewa gaskiya ake yin ta akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai da na fara karatun larabci, a larabci da addini, na fara gane cewa ashe ba a yi tun saboda na yi amfani da physics da physiology, muka cewa abin da ake ba shi ne ba. An ce kowace gaba ta zama ta daidaita. Wannan shi ne muscle strength, muscle tension, tensile strength, ATP and ADP. To in ka ce abin nan babu abin nan at rest potential, minti nawa za ka yi potential? Abin nan tasbihi uku ba ta ka ce tasbihi ka samu resting potential. To wallahi ƙarya kuke, sai ku neme mu wallahi mu muku jagora ta shugabanci, za ku shiga aljanna. Kuma kada ku yi mu ga inda za ku je, wuta za ku shiga. Ruwaidan ruwaidan hatta ya ƙabalu hadha alhadithi wa yatma'annu ilaihi, wala nad'u ma la tablughu uquluhum wa naqulu hadha shay'un mustankirun la natakallama bihi. Wallahi kun ga dai gashi daidai. Tilas, kamar da nake cewa, ku san yadda ake zaɓen shugaba, ba ku zaɓen shugaba akan yadda Allah ya bayyana mana akan Alƙur'ani. Ina amfanin tafsirin naku na Alƙur'ani? Wa mathala dhalika al'amalu bi sunnati allati la ya'tadaha an-nasu wa yastankirunaha. Exactly, ba za ka bar sunna ba, kuma ba za ka ce ka ƙi ta ba. Na ce maku ku bar sa hannu. Madamada ba an ce ka sa hannu ne ba wai. Duk wani rikicin mutane da wani abu suna neman sauƙi. Sauƙi a ina? Cikin zafin rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hito ya je gidan Abubakar, ka ce yana neman sauƙi. Yana so ya cire abin nan salkensa, Jibril ya zo ce mashi tafi gidan Banu Qurayza, ya cire. Ba ku san manzon Allah ba wallahi, duk burge ya cire, ya cire, zai cire salkensa. Jibril ya ce tafi gidan Bani Qurayza, ya cire. Ku bani amsa, tambayar ku nake yi, kun hi ni ilimi. Ya cire. Me yasa bai jira kowa da kowa ba? Kamata ya aji ya jira sai an dawo daga, sai sun iso su 3000 ɗin, ina ruwan shi? Abubakar Siddiq da aka ce mashi abincin da abin da ya ce haram ne, ba a amayar da shi ba, hannunsa aka ce ya sa ya yi amai. Ku sai ku je kuna ana ba ku Maggi, shinkafa, taliya, a sai maka mota, kai babban malami, a ba a kai ka haji. Ka zo ka ce wani wasu ne shugabanninku wanda suke kazanta, wanda suke cewa ba su iya zama bisa abin nan, me ake kiran shi, fatar abin nan. Su ne wanda ba ka taɓa ganin su ba suna layi na farko a masallaci. Wasu ne shugabanninka, in banda jahilci da wulakanci. To, la ya'tadaha nasu wa yastankiruna. Fa innana na'malu biha, walakin ba'da an nakhbaruhum biha hatta taqabbalaha nufusuhum wa yatma'innu bi ilaha. Shekara 7. To, za mu tsaya nan yan wani ba ƙaramin littafi ne ba, kun gan shi ne. A Maganil Murid, shahi 09. To, ba su da shi. Ban sani ba a arewa mai wannan littafin. Na san dai Madarijus Salikin ina da shi, Sarkin Kano na da shi. To, ban da mu guda biyu. Nawa suke da shi? Suna karantawa. In ka ga Madarijus Salikin ina, duk alamomi ne. Duk alamomi ne. Idan ba ka ga na yi alama ba, To abun ai ya fi ƙarfin ayi alama. Assalamu alaikum.